Muke dawowa. Allah ka ji kan jikan Ladi in na koma in.
Amin Fatiha. Amin Fatiha. Allah ya gafarta mai.
Me take daji take Allah.
Wannan kiɗan maza kenan wanda ba duk kai ba. A ranar Juma'a 19 ga watan 2 shekarar 2021 aka yi naɗin sarautar Sarki Ahmadu na Sarki Mahamudu, Sarkin Dawan garin Ɗanbatta. Taron ya samu halartar baƙi daga sassa daban-daban daga ko'ina a faɗin wannan ƙasa, inda suka zo domin taya shi murna da kuma nuna goyon bayansu bisa wannan naɗi.
Yanzu a gurin nan mun zo taron ɗan sarki jikan sarki, dama an ce kyan ɗaya gaji gidansu. Ahmadu Mamudi, sarkin tauri na Ɗanbatta Local Government gaba ɗaya, ina wani ba kai ba. Inuwa ga garbin na masa da baka he idan ta Allah ta yi. Ga giwa ga yayanta. Allah sa yanda aka baka girman nan lafiya, Allah Ubangiji ya sa ka riƙe mu lafiya. Bakin abin da za na tema kenan. Ya haka ne makadin sarakuna addini. Ba da ya ba ne yuka ne dan na gada da ya fi dan na koya. Ba amala ma da yanu ko da ara kuma hemaya. Ko gwada ko ba gwada balin zami ya da bakin kaza. Alheri Allah ka ya tsohon gari na Malam Ado.
Ba daidai ba, ni ma kuci na Salisu Abdu, ni ma kuci na Sarkin Fawa, ni wura wura magajin Gambo, ni da Gambo da Joko maganin maki gudu ban kashi, maganin kana yi kana soma in ko yi duniya ta gama jidan durin wannan kai yasa. Ni sanadi na Alhaji Bawa, ko yanzu nan, ko yanzu a sake nan durin wannan kai yasa. Wallahi ko yanzu a sake dogo, ni kenan dan durin wannan kai yasa, ni kenan, ni jikan Gajau, ni jikan don wannan durin wannan kai yasa, ni jikan Harmai dan durin wannan kai yasa. Wai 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 dan kutuma durin wannan kai yasa. Maso jini ya bi mu da koko, maso baki ya babba kai nashi dan durin uwa namu ya riga ya kula. Ko yanzu nan dogo, ko yanzu a sake dan buro wannan kai yasa. Ina koma kauye mai unguwa, ni ma kuci na Sarki Jallo, ni ma kuci na Ado gaba dan buro wannan kai yasa. Illa koma shiddar, ni ma kuci na Isu, ni ma kuci na soja dan buro wannan kai yasa. Ko yanzu na wallahi ina koma Dan Batta sai Amar dan buro wannan kai yasa. Ina koma Gwaram Jawa sai Abu Dogo, sai mai boda, sai Iyari baban durin dan buro wannan kai yasa. Ko yanzu na wallahi a ranar ko yanzu kuma dan buro wannan kai yasa. Ba kyau ba daɗi, ni me yasa ba ni ba daidai ba, ni dan zaka wannan kogo, ni alaliyan mutan Gwaram Jawa dan buro wannan kai yasa. Wallahi ko yanzu a sake sarki, ko yanzu ne dan buro ba wuya ko da magani ba daɗi, a ja mu aka yi mu ko mu dawo ko ba mu dawo dan buro wannan kai yasa. A ranar ko daban daban da ba dawo dan buro wannan kai yasa. Wata wuya sai mu koma kan ko farauta ko dan buro ba, ba kyau ba daɗi dogo wallahi.
A yayin gabatar da jawabansu sun bayyana cewa wannan naɗi an yi shi bisa cancanta, bisa ga jajircewa da kuma nuna jarumta da yake yi a duk yayin da wani abu ya kama na jarumta ko na nuna bajinta ko a cikin daji, musamman abokansa wanda suke zuwa daji tare.
Domin mu 'yan jihar Jigawa ne, amma saboda biyayyarsa da irin nazabin da muke dan harkoki da shi, muna haɗuwa wajen farauta a waje ne, a gida ne, duk inda aka abu nan yana girmama manyan mutane kamar yadda mahaifinsa ya riƙe mu, mu ma kuma ya riƙe mu da gaskiya.
Fulani maharba da mafarauta na ƙasar Ɗanbatta sun nuna goyon bayansu bisa wannan naɗi, kuma sun ce an ɗora ƙwarya bisa gurbinta.
Assalamu alaikum. Ni ne Musa Yarima, sarkin bakan Ɗanbatta. Ina fata alheri wannan abu da aka tara mu nan gurin. Game da mafarauta da maharba da 'yan tauri, muna fata alheri kowa Allah Ubangiji kai shi gidansa lafiya. Kuma ina fata Allah sa a tashi lafiya kowa da kowa. Allah kuma ya taimake mu. Shi kuma sarkin da aka naɗa, Allah ya tashi jagora. Albarkacin manzon Allah, albarkacin Qur'ani. Alhamdulillah.
Ina farin ciki da wannan taro, wannan bawan Allah da Allah ya bashi wannan mukami. Allah ya taimake shi ya gama da sarautar nan lafiya. Allah sa ya nuna wa na gaba da shi biyayya.
Alhamdulillah, wannan yaro ɗa ne a gurinmu, kuma muna matuƙar farin ciki da fatan alheri, kuma ina roƙon Allah, Allah ya tahi taro lafiya. Alhamdulillah, wannan yaro ɗana ɗanmu ne, ƙaninmu ne, ɗanmu ne, kuma abokin tafiyanmu ne. Alhamdulillah, yaro ana tafiya lafiya da shi, muna dawowa lafiya da shi, kuma yaro ba matsokanin fitina ba ne. Shi ne ya sa muka yarjejeniyar, muka zauna a gidan hakimi, muka yarjejeniyar a bahi wannan mulki. Da hannunmu aka bahi mulki da yardanmu. Alhamdulillah.
Ni a matsayina na sarki sabo, sarkin dawan Kunci Local Government, tun da nake yawo a duniya ina yawo local government by local government, amma fa In ga naɗi wanda na ji daɗinsa, yi min daɗi irin wannan, na gani da yawa. To amma ban ga naɗi irin wannan naɗin ba da aka yi. Domin abin da ya sa aka min naɗi, ni ne uban amarya, ni ne uban ango.
Wannan gaskiya ne.
A Tijjani, zan baka saƙo. Don Allah ka dubi ɗawainiyar da ma'aifanka ya da mutane, ka riƙe su hannu biyu biyu. Mutum shi ne arziki. Duk wanda ba shi da arziki na mutum, to ba shi da komai.
Hakanan mahaifinsa shi ma ya yi farin ciki bisa wannan naɗi da aka yi, shi ma yana alfahari da wannan ɗa nasa.
Ban san yana wannan harka ba fiye da shekara 15 ya shiga jeji.
Allahu akbar.
Kudu da arewa, gabar da yamma, sai ganin shi ne da jama'a shi. Duk ɗaukacin wanda yake sarkin dawa ne, kudu da arewa, gabar da yamma, ya riga ya san shi, kuma ya san kowa. Kuma inda na gode wa Allah, duk mai dawan da muka gaisa da ya aka ce wannan ɗan sarki ne na Idi na Ɗanbatta Ƙofar Gaba, zai ce Allah ya ma albarka.
Alhamdulillah.
Ban taɓa samun hibar da wani ko wani abu ko fitar da hankalinsa daga cikin wani kayan ko wani abu. Aikin shi kawai saiwa da shirin da Allah ya bashi da tsarin da Allah ya bashi.
Alhamdulillah.
Saboda haka maɗauka sanda, na ji daɗi. Na ji daɗi maɗauka sanda, kudu da arewa, gaba da yamma, mataka toyi.
Godiya muke.
Baban gida.
Na ji daɗi mataka toyi.
Godiya muke, godiya muke.
Saboda haka na yi godiya, na yi godiya, ni ne da godiya. Ga amana nan ɗanku, ku riƙe. Ga Ku riƙe.
Ake faɗi baban gida kenan.
Dama muna
Allah ya taya mu riƙo. Allah ya taya ku riƙo. Saboda haka na yi farin ciki yau, tunda takun da na yi na haƙuri domin a zauna lafiya da kowa.
Allah sarki.
Saboda a gaskiya sai mu yi wa Allah godiya.
Amin.
Saboda wannan rawani da aka bani, aka ce sarkin tauri gashi nan, zaman lafiya ake nema.
Allah ƙara mana.
Tun lokacin da muna tafiya da Lifid, Allah ji kan
Amin.
Allah ji kan Lifidin sarkin Kano.
Amin. Sarki a
Mun zauna a ƙungiyance.
Sarki amana sarki.
Ce da sarki, sarki, sarki ya ce maka sarki.
Inda a ƙarshe a jawabin godiya ya gode wa iyayensa da malamansa da dukkan wanda suka taya shi murna bisa wannan taro.
Dan Asabe Ciyaman Ibrahim Dan Ayyo, Baba Lallan, ga su nan su dai da damar su. Ina godiya ga mahaifina da ya bani tarbiyya ta gari, kuma dama mu tarbiyya ita muka taso muka gani. Yauwa, akwai mataka toyi na, akwai jagoran mu, akwai Haruna, akwai Nasiru Mai Kare, ga su nan duk dai jagororin mu ne, muna tafa da su. Akwai Ɗan Gamba na Zage, ga su nan dai duk muna tafa da su. Muna tafiya da su Abdul Aziz, ga su nan su ma dai duk abokan tafiya ne, da yara na na nan da na can, irin su Ɗan Malam, su Hassan, su Malam Shehu, su Uban Bara nan, ga Abba, ga su Lawan, ga su nan dai duk muna tare da su. Jallo uban tafiya, kafa ta kafarsa duk inda ya sa muna tafa da shi da izinin Allah, gabas da yamma, kudu da arewa. Ina gode wa mai gidana Ibrahim Baban Durwa na Kumurya. Ina gode mai, Allah ya saka mai. Ina gode mai, Allah ya saka mai da alheri. Ina godiya ga mai gidana Abdulkarim Baushe a Kibiya. Ina godiya ga mai gidana Hudu a Rano. Allah ya saka mai da alheri. Mu tarbiyya iri-iri sun bamu, kuma harkar daji ita muka sa a gaba. A kula, a kula da kayan wani, a kula, a kula da kayan wani. Mu riƙe ibada, mu riƙe ibada, mu riƙe addu'a. Addu'a ita ke tafe da mu. Mu bi iyayenmu, mu bi iyayenmu, mu bi abokan tafiya. Shine. Na gode Allah, na gode Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amma rama sai an ja ƙasar gumi karen kai mutuwa, ko mutuwa ta san ƙarfi ko ta kai ba ta ɗauka ba. A gewa yan ƙarfe laka itace gari ganjar nama arna ɗa na sara uba na sara ko da an te bari kamar ta kama faɗan gida faɗan mata ne faɗan ku sai da masara gawo. Gawar gida ke wal baba ta dawa sai dai a zuba gayyan kargo ina ɗan lema aljani abokin ya ɗan naɗa raka mai naman shanu ina tsohon gari na Malam Ado Adali bakon kowa kai ka kera a barka kai ka karya a barka zaki mai gidan mutan garkoli ina nuna uban ta dago sarki na Halima angon mamman mai gida a gandirawa yan karɓar ka itace gari to kuka kar yaro makaza da mai kamar zuwa ake yin ake ko a gwada ko ba a gwada ba linzami ya ɗawo bakin kaza ko gobe.